Wannan al'ummar, to ya kake tuna annabin ta kuma? An fahimta ni? Wanda ka tuna fa, al'ummatan baya in suka yi sabo za su to fa qutulu anfusakum, ku kashe kawunan ku, shi da istighfarin ku. Wannan al'ummar ku yi iskanci, ku kira annabi a yafe kuma a gafarta muku, a ba ku aljanna, a hana ku da manzon Allah. Wannan ina kamar ta? Ina kamar mu? To mun ji, to mu tafi cikin mai gidan namu. Akwai kamar namu? Akwai kamar namu? Ko ka yadda ko baka yadda ba, annabi ke motsa ka. Ko ka sani ko baka sani ba, tasirin suke ɗaga ka. Ko kai imani ko ka kai imani, annabi ke taimakon ka. Ko ka sani ko baka sani ba, da namu aka tsara halittar ka. Wannan annabin gaba ɗayanka rayuwarka kana rayuwa ne cikin haskensa. Don me Allah yake gaya maka da a cikin saɓanin dare da rana, la'ayatin li'ulil albab, ko inna fi ikhtilafil layli wan nahar la'ayatin li'ulil albab. A cikin saɓanin dare da rana akwai ayoyi ga ma'abota hankali. Ayoyin ne muke so mu karanta. Wani ayoyi ne? In ka ɗauko dare da rana, in ka haɗe su, awa nawa za su baka? Awa nawa? Kun yi shiru. Awa 24. In ka ɗauko dare, awa sa nawa? 12. Rana ba awa 12. In ka haɗe sai su baka awa 24. Awa 24 su baka kwana ɗaya. In ka ɗauko la ilaha illallah harafi 12, Muhammadun Rasulullah harafi 12, in ka haɗe sai su baka kalma ɗaya. In ka cire ɗaya, to ɗayan ba babu. In ka cire la ilaha.